Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha ta Binta Garba Sale Novels TV. Idan masu sauraro ba su mance ba, a yanzu muna da cikin littafin nan mai suna Hidaya, wanda fitacciyar marubuciyar nan Khalisat Haidar ta rubuta mana shi. Ni Mama Hanifa nake ƙoƙarin kawo muku, nake ƙara tunatar da ku da ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa mana ƙararrawa domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Hidaya kashi na 26. Amma kafin in ci gaba, ina mai ba masu saurare haƙuri, za ku riƙa jin wani ƙarar sauti na tashi. Alama ce ta ruwan sama da ake yi. Don haka za mu ci gaba. Yana faɗin haka ya tura ta ya fita ɗakin. Hidaya ta ƙanƙame kaka tana kuka sosai. Tana kiran mami. Mami ta fito za ta wuce kicin ta ji ihun Hidaya. Da sauri ta shiga ɗakin kaka. Kaka na ganin ta ta ƙara roshiya da kuka ta ce, haɗa mu yayi ya zane mu Rakiya. Ashe dama Shirem ɗan daba ne, bani da labari. Dorina fa mai baki biyar ya ɗauko yayi ta tsula ma yarinyar nan, bata masa komi ba. Har cewa yayi zai fasa idanuwanta ya ƙwaƙule ta. Ya ƙwaƙule. To ƙungiyar 'yan shan jini ya shiga ne? Ba mu sani ba. Mami ta dinga kallon kala kafan Hidaya da shatin dorinar ya kwanta. Juyawa ta ta fice daga ɗakin, direct ɗakin Shirem ta nufa. Sai ta same sa ɗakin nasa. A taƙaice ta ce, Shirem, akan wane dalili ka doki Hidaya? Bai ko juyo ba balle ya tanka ta. Rai ɓace ce, I'm even supposed to ask why, how dare you? Ka fara hauka ne ko ka fara shaye-shaye? To wallahi daga yau ka sake gigin mata kallon banza balle ka kai hannunka jikinta, za ka sha mamaki na a gidan nan. Wait, are you mad? Daga kai ya kalle ta, ta dube ta madubi jin yadda ta yi tracing mat ɗin shi. Still bai ce komai ba dai. Ta ce, to kayi na farko, kayi na ƙarshe wallahi. To me Hidaya za ta yi a gidan nan naka? Gidan nan naka kawai ido. Kada ka sake kai min hannunka jikinta. Tana faɗin haka ta fice daga ɗakin. Can tsakar gida kaka ta kai ma mai gadi wayarta ya kira mata Abba ta ji ko ƙungiyar 'yan shan jini Shirem ya shiga ba a da labari a gidan. Daga ƙarshe dai mai gadi ya jagule wayar, fitina ya koma kansa. Ta tara masa mutan unguwa. Tun daga wannan ranar Hidaya ko fitowa ta yi main falo ta ga Shirem sai ta koma ɗaki da gudu. Ko da kuwa tare da mami take. Wani irin tsoronsa na musamman ta fara ji a gidan. Ko ɗakin kaka ya shigo, idan ma a zaune take sai ta rufe ido wai tana bacci. Idan a kwance take ma haka. Ko karatu suke da mu'allimar da Abba ya ɗauko mata a waje, tana ganin sa za ta daburce kai ka ce mala'ikan mutuwa ta gani. Momi kuwa kullum idan ta fita da safe sai yamma take dawowa kamar ma'aikaciyar nan kuwa tukunsu kawai. Momi kuwa kullum idan ta fita da safe sai yamma take dawowa kamar wata ma'aikaciya. Tukunsu kawai suke haɗawa da Hajiya Sa'adiya. Kuɗi kuwa ta kashe ya kusa 200,000. Haka kaka na zaune falon Abba bayan isha'i. Abba ya shiru yana sauraron ta. Momi kuma na haɗa masa fruit salad. Kaka ta ce, to shine na ce bari in zo in ji dalilin hana ta zuwa gidan nan da ta yi bayan sun yi hutu. Abba ya ce, kaka, ba ita za ta hana ta zuwa ba, sai dai baffan nata ya ce ta zauna can gidan. Kin san duk makaranta ɗaya suke tare da yaransa, to da aka ɗauko su daga makarantar dole can gidan za a kai su ai. Kaka ta ce, to shi baffan wiwi ya sha da zai hana ta zuwa gaida mahaifiyarta har yanzu? Ni sai in iya zuwa in same sa in gaya masa gaskiya, ko don Rakiya ba ta magana, in don tani ne ma Farida ta dawo nan gaba ɗaya kawai. Abba ya ce, ni dai babu ruwanki da wannan kaka, ai dole kafin su koma makaranta na san za ta zo nan gidan ɗin, tunda hutun da saura har yanzu. Kaka ta ce, idan an koma tare za su koma da Hidaya kenan? Momi ta saci kallon Abba ta ji me zai ce. Abba ya ce, insha Allah. Kaka ce to Allah dai ya kai mu lafiya. Na fi son yarinyar ta zo nan ne su yi ta sabawa da wannan yaron. Satar kallon Momi kaka ta yi sai kuma ta yi shiru. Abba ya ce, wani yaro? Kaka ta ce, su saba da Hidaya wai. Abba ya ce, okay. Abba ya yi ƙasa da murya ya ce, dama kuma ina son zuwa in sanar miki kaka, Shirim ya samu soja. Kaka ta dafa ƙirji ta ce, soja? Abba ya ce, eh.
Kaka ta ce ta saki salati tana dafa hannu tafa hannu ta ce, na ga abin da ya ishe ni. Uban waye ya masa sha'awar soja ni Fatu? Yayi ta harbe bayan Allah kenan ba su ji ba su gani ba. Yana zaune a mutum ɗin sama ya aka ƙare da balle a ce an basa wani soja. Kallonta kawai abban yake. Momi ta wani haɗa rai tana ci gaba da abin da take. Kaka ta ce, to waye ya samar masa sojan? Abba ya ce, abokina. Kaka ta ce, baka basa labarin baƙin halinsa ba ne da mugunta? Don duk mutum mai shiru shiru mugu ne. Abba bai kuma ce mata komai ba. Kaka ta kwaɓa baki ta ce, to ni dai ba ruwana. Shi message ɗin da yake fa? Abba ya ce sai zai ci gaba. Kaka ta ce, to ni dai ba ruwana. Shurem a kakin soja ai abu ya lalace kuma. Taka mu kawai zai dinga yi yana wucewa wallahi. Abba ya ce, kaka an gaya miki ne domin ki yi masa addu'a. Allah ya sa hakan ne mafi alkhairi. Duk wannan zancen da kike yi ba shi ba ne kaka. Kaka ta ce, to Allah ya sanya alkhairin, amma wallahi ba ruwana. Wata rana idan ba mu hankali ba duk nuna mu zai yi da bindiga mu shiga uku. Abinda na fi kowa sanin halin ɗan nan naka Shirem, kwanaki kana ji cewa zai kwakule idon Hidaya ya kai ƙungiyar su amma ko mataki baka ɗauka ba. Ni dai ina ta zuba ido in ji ta ce idan tana ciwo ko wani abu, a wallahi a nan zan rufe ido mu tafi gidan 'yan sanda in gaya musu abin da Shirem ya ce. Tana kaiwa nan ta fice daga falon. Momi dai ta cika kiris ya rage ta fashe, sai dai bata tanka kaka tun asali ma dama. Abba ya sauke ajiyar zuciya. Bata tanka makakan tun asali ma. Abba ya sauke ajiyar zuciya ya girgiza kai, shi ma bai ce komai ba. Yau Hidaya tana zaune ɗakin kaka tana kallon katun ta cikin glasses ɗinta da ke mata kyau sosai, kullum baya rabo da idonta. Kaka ta mata magana ta miƙo mata darduman kusa da ita yayi sau uku amma bata san tana yi ba. Gaba ɗaya hankalinta na kan kallon da take. Aka buɗe ƙofar ɗakin, Shirem ya shigo, rufe ido ta yi da sauri. Zuciyarta na bugawa. Kaka ta ce, algungumar yarinya kawai sai wahala take bani Shirem. Tun ɗazu fa nake mata magana ta min banza. Ta saka kallon jaraba da ba zai mata gafara ba a gaba. Ni dai wallahi na gaji da yarinyar nan. Bata da aiki fa sai kallon robobin nan da an mayar min tashar wa'azi sai ya canza ta canza min na aljannu. Gashi kaf gidan nan babu wanda ta raina sama da ni. Yanzu kuma daga ganin ka ta rintsa ido ba tsoron Allah. Shi boarding ɗin har yanzu ba su koma ba ne? Na ji labarin Farida sun yi hutu wajen Junaid fa. Kawai dai uwar bata bari ta zo mana nan ba ne. Buɗe ƙofar ɗakin aka yi sai ga Farida ta shigo tana kalle-kallen inda za ta ga Hidaya. She looks so happy ganin Hidaya. Ta saki jakar hannunta ta tafi da gudu da ta tsallake Shurem cike da murna ta rungume Hidaya gam ta ce, Didi na da Didi, I'm happy you can see me. Hidaya ta buɗe ido a hankali tana kallon Farida, fuskar Farida. Murmushi ta rungume ta ita ma ta ce, Farida, sai kuma ta sake ta tana kallon fuskar ta. Ta ware manyan idanunta kawai hannu ta kai hannu dimple ɗinta ta ce, kamar na yaya. Dariya Farida ta yi tana kallon ta. She is so happy seeing Hidaya. Kaka ta nemi waje ta zauna ta ce, Allah sarki, jininsu ya haɗu wallahi. Su Rabi'a da Khadija dama baƙin hali ba zai bar su su yi haka ba. Uwar ta yi kane-kane ta hana su, ko kula ta ma ba sa yi a gidan. Ita ma Hidaya da ta kanta take. Farida da ke murmushi har sannan ta zamo ƙasa ta ce, ina yini kaka? Kaka ta ce, lafiya lau Farida, ya karatu? Sai yau shi honorable ɗin ya ga damar sako ki ki zo gun uwarki kenan. Farida ta ce, a'a, na je gidan wani kawunmu ne fa kaka, ba gidan baffa nake ba. Kaka ta ce, to ba ku gaisa da Shirin ba ko baki gaisa ba? Juyawa Farida ta yi ta ɗan kalle sa, ya ƙi juyowa, fuskarsa babu yabo babu fallasa. Ta kwaɓa baki ta ce, ina wuni? Sai bai juyo ba ya ce, lafiya? Hidaya sai satan kallonsa take. Kaka ta ce, tunda uban ya samar masa soja yake masa gaisuwan yake amsa gaisuwar kowa cikin isa da gadara. Mu dai ba mu kula sa ba balle a yi tashin hankali da shi. Farida ta miƙe ta ɗaga Hidaya ta ce, ki raka ni in je in gaida mamina. Kaka ta ce, a'a, je ki gaishe ta ki dawo. Baki gani ɗaya bace falon, ai ita ke taya ni zama. Farida ta saki hannun Hidaya ta ce to. Daga haka ta fita ɗakin. Hidaya na kallon kaka kamar za ta yi kuka ta ce, kaka dan Allah in bi ta ai zan dawo. Kaka ta ce, to kya ci kanki, bi ta ku je.
Dama amfanin me kike min banda kallo? Da sauri Hidaya ta juya za ta fita falon, ta tuntuɓe da kafar Shirin, ji kake tim ta faɗi ƙasa. A tsorace ta miƙe zaune tana komawa baya. Tana kallon su ta ce, "Wayyo, ka yi haƙuri." Ya janye ƙafarsa bai kalle ta ba. Kaka ta ce, "Yau na ga jaraba. Allah ne shi da zaki ba su haƙuri bayan tikaki da ƙaton ƙafar sai da ƙasa. Shirin fa ba mala'ika ba ne da kike gigicewa ki tsorata idan kin gansa. Ko me ya gamin ki da shi banda ubansa da ya yi sanadiyar zuwan ki gidan nan?" Miƙewa Hidayan ta yi ta fita da sauri, duk gaba ɗaya a tsorace take. Kaka ta ce, "Ni dai ba ruwana, kai kuma Shirin, ya wannan yarinyar Farida na gaishe ka kana amsa mata a wulaƙance kamar an maka dole? Ba fa 'yar banza bace da ka ganta nan, da gatanta wallahi, kuma da ƙyar idan ubanta bai fi naka kuɗi ba ma, bai fi naka uban kuɗi ba da duk da ya rasu. Sannan ga kawunta shi ma gidansu gari guda yayi gaba ɗaya unguwar nan, babu abin da babu a gidan. To kan me kuma kake amsa mata gaisuwa can ciki ciki? Ka fita ka fita kyau ko gayu aka ce maka? Kai da ko manyan kaya baka sakawa sai na tsigalallu." Ya juya yana kallon kaka ya ce, "Na haɗa wani abin ne da ita? Kin ga, ki daina min shishigi a lamarina, babu ruwanki da harkata. Dole aka ce miki sai na amsa gaisuwarta? Ko ina da wani alaƙa da ita ne?" Bai jira cewar ta ba ya miƙe ya fice daga ɗakin. Kaka ta nemi kujera ta zauna a hankali ta ce, "Ikon Allah, Ahmadu dai ya ja mana bala'i. Muna zaman zaman mu ya ce zai kai sa soja. Gashi tun ba a je ko ina ba ya fara kilewa. To banda bala'i, yaushe har Shirin ya fara magana da har zai zage ni ya fita? Dama haka sojojin suke bani da labari." Washe gari Monday da safe mami ta koma bakin aikinta. Farida ta gama duk abin da za su yi da Hidaya a ɓangaren mami suka fito. Hidaya na sanye da wando da riga sai hula da ke kanta. Sosai kayan suka yi mata kyau kamar 'yar Turawa. Ga gashinta da ta bazo ta cikin hular. Farida kuma a baya ta saka da bel ɗinsa ta kulle. Ɓangaren maman suka wuce gaida kaka a ɗakinta. Kaka ce, "To ita Hidaya, me yasa Rakiya bata siya mata irin wannan kayan na jikinki ba? Ko dan ba ita ta haife ta ba sai ta yi ta sa mata kayan anna?" Farida dai bata ce komai ba, haka ma Hidaya. Farida ta miƙe ta ce, "Kaka, za mu je tsakar gida mu dawo." Daga haka Faridan ta kama hannun Hidayan suka fita ɗakin. Kaka ta kwaɓa baki ta ce, "Wannan Farida ta faye rawan kai da iya yi kamar dai uwarta. Ba don wannan halin nata ba dai Shiram zai aure ta. Banda dai kowa na son inda nasa zai huta, ai wannan rawan kan nata ya fi ƙarfin Shiram." Garden ɗin cikin gidan Farida suka tafi da Hidaya, suka zauna kan kujerun da ke garden ɗin. Farida na kallon ta ta ce, "To ko na nuna miki yadda ake operating wayar? Ai ba siya miki mami za ta yi ba, ni ma fa baffan mu ne ya siya min, kuma da ƙyar ta bar ni na riƙe." Hidaya ta langwabar da kai ta ce, "Ai yaya zai ce ya siya min ko yaya Sudais?" Farida ta yi dariya ta ce, "To shikenan, na san yaya zai iya siya miki, shi kin san babu ruwansa." Tsakaninta da Allah ta shiga nuna ma Hidaya yadda ake amfani da waya da abubuwan da ke cikin waya tun daga lock button. Hidaya ta mai da hankali kai tsaye, kai ka ce karatu take ɗauka. Tunda suka shigo garden ɗin, Shirin da ke zaune sama yana karatu a laptop ɗinsa ya mayar da laptop ɗin gefe yake kallon su. Su kam ko lura da shi ba su yi ba. Can ya miƙe ya bar wajen. Farida ce ta fara hangosa yana tahowa towards them bayan ya sauko downstairs. Ta yi ƙasa da murya ta ce, "Wannan yayan Shirin ɗin is coming." Sosai Hidaya ta rikice a gun, ta dinga cewa, "Farida, tashi mu tafi, yana yi ma mutane duka wallahi, ki tashi mu tafi." Farida ta haɗa rai ta ce, "To ba sai ya doke mu ba." Har dai ya iso kansu, yana kallon Faridan ya ce, "Me kuke yi a nan?" Farida ta ɗan kalle ta ce, "Kawai labarin mu muke." Ya ce, "You are showing her how to operate phone, right?" Ta ce, "Yeah. Sannan muna hirar makaranta." Ya miƙa mata hannu ya ce, "Ba ni wayar." Mayar da wayar Farida ce bayan ta ta haɗa rai ta ce, As in how?" Ya ce, "Ba za ki bani ba?" A taƙaice ta ce, "Gaskiya." Miƙewa Hidayan ta yi ba tare da ta yarda ta kalle sa ba. Za ta bar wajen ya ce, "Kina ƙara step ɗaya sai na ɓalla ki." Tsayawa ta yi ta yi narai-narai da ido, sai dai ta ƙi yarda ta juyo ta kalle sa. Farida ta miƙe za ta bar wajen, ya riƙe ta ya ƙwace wayar a hannunta. Tsaye ce tana kallon sa tana huci ta ce, "Daga yau Ya ce, "Daga yau, ina nufin daga wannan moment ɗin, ko by mistake kika sake zaunar da ita kina nuna mata waya, sai kin sha mamaki a gidan nan." Farida ta ce, "To ai waya na na nuna mata aiko, kuma ni ka bani wayata." Ya mata wani kallo, kallon ce ki zo ki kwata mana. Kallon Hidaya ya ƙara ɗaure fuska ya ce, "Uban me zaki yi da waya da kika zauna tana nuna miki yadda ake amfani da shi?" Hidaya ta girgiza kai bata ce komai ba. Strictly ya ce, "Juyo, ina maki magana." A hankali ta juyo tana facing ɗinsa, idon ta har ya kawo ruwa, ya ƙara shan kunu ya ce, "Ke kika ce ta nuna miki waya ko?" Ta girgiza kai bata ce komai ba. Ya ce, "To na sake ganin ki zaune ana nuna miki waya, sai na zane ki a gidan nan. Daina kallo, daina kallo na." Ta sauke idon ta ƙasa, hawaye ciki ya zubo. A fusace Farida ta bar wajen kamar za ta tashi sama. Shirem ya bi ta da wani kallo har ta kwana. Yana kallon Hidaya ya ce, "Start going." Juyawa ta ta fara tafiya, yana biye da ita a baya har suka shiga cikin falon, sannan ta juya suka haɗa ido. Ɗaure fuska ya ta nufi ɗakin kaka tana goge idonta. Kaka da ke ta sauraron Farida ta sauke wani ajiyar zuciya ta ce, "To a gaskiya ni dai ba zan iya tunkarar Shirin ba yanzu, don ya zama abin da ya zama. Rashin kunya yake ma kowa gidan nan gadan-gadan. Kuma ni ban san ko har sojojin sun ba sa bindiga ba in je in ja ma kaina. Yo in ja ma kaina mana. Yanzu sai ki tashi mu tafi ɓangaren uwarsa. Na san tana can tana baccin asara. Kin san mai zaman banza. Na san ita idan ta masa magana zai ji." Hidaya na shigowa ɗakin kaka ta fashe da kuka ta faɗa kan gado har da shishsheka. Kaka ta miƙe da sauri ta ce, "Lafiya, me ya faru? Ni dai na shiga uku. Kukan me kike?" Kuka kawai Hidaya take yi. Farida ta ce, "Shi ne ya doke ta ƙila." Kaka ta ce, "Ya doke ki?" Da sauri Hidaya ta miƙe zaune ta ce, "A'a, bai doke ni ba fa." Kaka ta ce, "To kukan me kike?" Ta girgiza mata kai ta ce, kaka ta ce, "Oho, ni ban iya wahala, tashi mu je gun uwar tasa Farida." Da banci ko kawai Shirem ke ji a gidan dabanci kawai Shirem ke ji a gidan nan kwanan nan. Tare Farida suka fita da kaka zuwa ɓangaren Momi. Khadija na zaune falo tana kallon kaka ta ce, "Gantalalliya, abinda kika iya kenan. Ina Rabi'ar?" Khadija ta wani ɗaura fuska ta ce, "Ta tafi gidan Anti Asma'u." Kaka ta ce, "Ta tafi gidan Asma'u? Shine bata sallame ni ba? Wai me yasa Ahmadu ke man haka ne a gidan nan? Kamar ba uwarsa ba, yanzu fa a kullum da ƙyar kuke shigowa min ɓangare na sau ɗaya. Mata duk ta ƙanƙane ku, ba ta son ku raɓi kowa na gidan nan. Kullum kuna kumshe a ɗaki. To bari ya dawo shi Ahmadu." Momi na ɗaki duk tana jin haka haka kafin ta ƙarasa cikin ɗakin ta saurin fitowa. Kaka na ganin ta tace, "To Shirem ne ya ƙwace wayar Farida, kuma 200,000 aka ce an siyi wayar. To siyarwa yake da niyyar yi zuwa yayi shine ban gane ba." Momi ta ce, "Ni kuma ina na ga Shirem da safen nan kaka?" Kaka ta ce, "A'a, ba ruwana, ki fita ki nemo sa duk inda yake ya maido mana ma 'yar mutane wayarta kafin ya tafi Ceceniya da shi a shiga uku." Momi ta kalli Farida daga sama har ƙasa. Farida ta ce, "Ina kwana?" A wulaƙance Momi ta ce, "Lafiya." Kaka ta ce, "'Yar gidan Rakiya ce fa, daga makarantar kwana suka yi hutu ta zo mana, shine har zai saka mata ido a gidan ya ƙwace mata waya. To ina ruwansa da ita idan ba neman fitina ba? Daga an ce an samar masa soja sai ya zame mana ibilisu a gida." Momi tana wani kwaɓa baki ta ce, "To ni ban san inda Shirin ya yi ba tun asuba da ya shigo ya gaishe ni, ban sake ganin sa ba wallahi." Kaka ta ce, "To ai nemo sa na ce zaki, idan ba haka ba wallahi sai in ja ta mu tafi gidan 'yan sanda su san abin da ake ciki. Muka san ko sojojin kwacen wayar mutane suka sa shi." Tana faɗa haka ta kama hannun Farida suka fita. Momi ta bi su da wani irin kallo har mami ta dawo da yamma Shirin bai ba Farida wayar ta ba. Barin gidan ma yayi gaba ɗaya. Mami ta taɓa baki bayan ta gama sauraron Farida ta ce, "To uban wa zaki yi ma kuka?" Farida ta ƙara rushiya da kuka ce, "Wallahi mami, babu abin da muka yi masa, kawai ya amshe wayata." Mami ta ce, "Me kike yi da wayar ya amsa?" Cikin kuka ta ce, "Babu komai wallahi." Mami ta ce, "To ai shikenan. Dama ni ma na gaji da shegen wayar da kike riƙewa." Tana faɗin haka ta shiga ɗaki. Hidaya dai na zaune falo ki shiru. Can ta miƙe ta isa gun Farida ta ce, "I'm sorry I'm cause you all this, Farida. Da ban ce ki nuna mun ba, ba zai amsa ba." Farida ta ce, "Ai wallahi sai ya bani wayata. You cost me nothing."
Kaka ce zaune falon Abba da Farida, Hidaya ma na zaune kusa da kaka. Abba ya shiru yana sauraron kaka. Kaka ta ce, "To a gaskiya babu ruwana, kar ya ja mana fitina, mu muna zaman zaman mu. A nemo sa duk inda ya shiga, ya bar ya ba 'yar mutane wayarta." Abba na kallon Farida ce, "Me kike yi da wayar ya amsa?" Ta girgiza kai a hankali ta ce, "Babu abin da nake yi Abba, ni da Hidaya ce ma a zaune lokacin." Kaka ta ce, "To me za ta yi da wayar banda karatu? Ka ji ka da wata magana. Babu abin da suke yi banda karatu." Abba ya ce, "To shikenan, zan nemi Shirin ɗin." Miƙewa kaka ta yi ta nufi ƙofa ta ce, "Ku taso mu ji, shi da ya sa shi a sojan su ƙarata can." Miƙewa Farida da Hidaya suka yi, suka bi bayan kaka. Shirin na tsaye ɗakin Momi da ke ta masa faɗa kamar za ta baki. Shi dai bai ce mata komai ba. Ta ce, "Banda ka haifi yaro baka haifi halinsa ba, ina ruwanka da lamarinsu a gidan nan? Shin ka haɗa wani abu da yarinyar nan ne zaka amshe mata waya da sunan discipline ne? Ina ruwanka da ita na ce?" Ya shafa kansa, still bai ce komai ba. Ta ce, "To wallahi ka kiyaye ni a gidan nan. Banda baka kishi na, kai ko kallon yar nan ka isa ka yi? Balle ka amshi wayar ta Aliyu." Wayarsa da ke hannunsa ne ya fara ringing. Momi ce shiru tana kallon sa, ya ce, "Abba na kira na." Momi ta ce, "Wannan damuwar ka ce. Ni dai idan har ba za ka fita hanyar makiyana a gidan nan ba, to wallahi sai dai ka canza wata uwar ba ni ba." Juyawa ya nufi ƙofa ya fita. A main falo ya tadda kaka tana dube-dube kamar munafuka. Tana ganin sa ta haɗa rai ta hauka kujerun falon tana cewa, "Mata duk ƙazamai kawai." Ya yi wucewarsa ɓangaren Abba. Tana ganin haka ta nufi ɗakinsa da sauri. Ta shiga tana kalle-kalle sama madubi, ta ga wayoyi har biyu ajiye ta da ta har biyu a ajiye da 5,000, ta kwashe duka ta fice. Shiram ya ce, "Abba, Hidaya take koya ma yadda ake operating waya, shi yasa na amshe." Abba ya shiru yana kallon sa. Haka ma Mami da ke falon tana zuba ma Abba abinci. Mami ta ɗauke kanta ta ci gaba da abin da take. Can Abba ya ce, "A ina ka gansu?" Shiram ya ce, "Can baya." Abba ya ce, "That is wrong and you did the right thing collecting the phone. Ka riƙe wayar wajenka, nan da kwana 2 sai ka bata." Shiram ya ɗago kansa ya ce, "Ita ma bai kamata ta riƙe waya yanzu ba. She is still in JS2, I think." Abba ya ce, "Haka ne, but assuming a gidan nan take, ni ba zan bari ta riƙe waya ba. But tunda ba a nan take ba, we have no say. Ka maida mata wayarta after 2 days." Shiram ya ce, "Idan za ta koma makaranta zan bata, amma ba yanzu ba." Abba ya kalli Mami da bata kalli inda suke ba ya ce, "Your opinion, Rahina?" Mami ta kalle su ta ce, "Duk yanda aka yi daidai ne, barista." Abba ya ce, "Alright, ka bar wayan gunka, Shiram." Shiram ya ce, "To shikenan." Daga haka ya miƙe ya fita falon. Ƙarfe 9:30 kaka na zaune ɗakin ta, ta ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya. Ta gama cinye kazar da Junaid ya kawo mata. Tana sakace haƙori Shiram ya shigo. Tana ganin sa ta ci gaba da sakace sakacenta tana lumshe ido. Ya bi ɗakin da kallo, sannan ya juya ya fita ɓangaren Mami ya nufa, ya buɗe falon ya shiga. To masu sauraro, duka-duka a nan zan dakata saboda ruwan da ake yi ya fara ƙarfi. Sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaba.